Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, da farko ga Hafiz da kanun labaran.
Har-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe akalla mutane 18 a Gaza, ke har da huɗu da ke neman mafaka a wani sansanin Falasɗinawa da ke gudun hijira a cikin wani ginin asibiti. Jami'ai da rahotannin kafafen yaɗa labarai sun ce wani sabon rikici da ya barke a Bangladesh ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 20 tare da raunata wasu ɗaruruwa. Jami'an tsaron gabar tekun ƙasar Italiya sun faɗa a yau Lahadi cewa wasu bakin haure biyu sun mutu bayan da aka ceto su tare da wasu fiye da 30 a tekun Baharum da ke gabashin gabar tekun Sicily.
To, kanun labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji mahangar wani mai sharhi akan al'amuran siyasa a Najeriya a game da jawabin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar da ke zanga-zangar tsadar rayuwa.
Shugaban ƙasa ya yi jawabi wanda ya yi kama da na bikin cika shekararsa guda a mulki ko kuma na bikin tunawa da ranar demokaradiyya. Ya ambaci abubuwan da gwamnatinsa take yi waɗanda yake ganin su ne za su fitar da ƙasar daga halin da ya gaje ta a ciki.
Sannan za a ji fashin baki a game da dalilan da suka sanya ake gudanar da zanga-zangar cikin lumana a kudancin ƙasar, yayin da a wasu sassan arewacin Najeriya kuma ta zama ta tashin hankali.
To na biyunsu ko su ne wa'anda su kuma na ƙasa, talakawa masu tebur da masu yalo da goro, to su kuma sun riga sun shiga yanayi na yunwa, wanda da yawa wanda suke ɗaukan 'yan wa'annan sana'an su yanzu ba za su iya ba, su da 'ya'yansu ba su da abin da za su ci.
Kamar yadda muka saba a duk ranar Lahadi, yau ma za mu kawo muku wani sabon shirin Dandalin 'yan Jarida wanda Hamza Adam zai gabatar. Sai kuma kaɗan daga cikin saƙonnin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta imel. Amma duk waɗannan sai bayan mun fara da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Har-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe akalla mutane 18 a Gaza, ciki har da huɗu da ke neman mafaka a wani sansanin Falasɗinawa da ke gudun hijira a cikin wani ginin asibiti. Har ila yau, wani harin wuka da wani Bafalasɗini ya kai ya kashe mutane biyu a wata unguwa da ke wajen birnin Tel Aviv. Tashin hankali ya ƙara ta'azzara bayan yaƙin kusan watanni 10 a Gaza da kuma kashe wasu manyan mayaka guda biyu a wasu hare-hare daban-daban a ƙasashen Labanin da Iran a makon da ya wuce. Waɗannan kashe-kashen sun kawo barazanar ɗaukar fansa daga Iran da ƙawayenta da kuma sanya fargabar ɓarkewar yaƙi da zai yi barna a yankin. Jami'ai da rahotannin kafafen yaɗa labarai sun ce wani sabon rikici da ya barke a Bangladesh ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 20 tare da raunata wasu ɗaruruwa, yayin da ɗalibai masu zanga-zanga suka yi arangama da 'yan sanda da 'yan gwagwarmayar jam'iyya mai mulki a ƙasar. Masu zanga-zangar daina neman Firayim Minista Sheikh Hasina ta yi murabus daga mukaminta. An dai fara zanga-zangar ne a cikin watan Yulin da ya wuce, yayin da ɗalibai suka yi kira da a kawo ƙarshen tsarin rabon ayyukan gwamnati, amma ta rikide zuwa tashin hankali da ya sanadin mutuwar mutane fiye da 200. A martanin da hukumomi suka mayar, sun rufe makarantu da jami'o'i a duk faɗin ƙasar, toshe hanyoyin shiga intanet da sanya dokar harbe duk wanda aka gani na dokar takaita zirga-zirga. Akalla mutane 11,000 aka kama a cikin 'yan makonnin da suka wuce. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an tsaron gabar tekun ƙasar Italiya sun faɗa a yau Lahadi cewa wasu bakin haure biyu sun mutu bayan da aka ceto su tare da wasu fiye da 30 a tekun Baharum da ke gabashin gabar tekun Sicily. Jami'an tsaron gabar tekun sun ce sun samu kiran gaggawa da yammacin ranar Asabar daga wani jirgin ruwa da ke da nisan mil 17 kudu maso gabashin Syracuse ɗauke da bakin haure 'yan ƙasashen Siriya, Masar da kuma Bangladesh. An fara gudanar da aikin bincike da ceto bayan da masu gadin gabar tekun suka aike da wani jirgin sintiri na ruwa da na sama zuwa yankin, amma mutanen da ke cikin jirgin sun fada cikin ruwa yayin da kwale-kwalen sintirin ya doso, in ji jami'an tsaron gabar tekun suka faɗa a cikin wata sanarwa. Ko da yake an tsamo mutane 34 daga cikin ruwan, aka sanya su a cikin kwale-kwalen sintirin aka kai su tashar jiragen ruwa ta Syracuse. Ɗaya ya mutu da isarsu, kuma ɗayan bayan an kai shi asibiti.
To.
To, kashin farko na labaran kenan. Kafin Hafiz ya karanto sauran labaran, zamu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya, inda masana harkokin demokuraɗiyya da lamuran mulki a ƙasar suka fara fashin baki akan jawabin Shugaba Bola Tinubu ga 'yan ƙasar dangane da zanga-zangar matasa wadda ta rikide ta zama tarzoma a wasu sassan ƙasar. A hirar da wakilinmu Mahmud Kwari, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero, ya ce bai yi mamaki ba akan yadda shugaban ya ƙi cewa uffan akan bukatun matasa a jawabin nasa.
Babu shakka, Malam Mahmud, shugaban ƙasa ya yi jawabi wanda ya yi kama da na bikin cika shekararsa guda a mulki ko kuma na bikin tunawa da ranar demokaradiyya. Ya ambaci abubuwan da gwamnatinsa take yi waɗanda yake ganin su ne za su fitar da ƙasar daga halin da ya gaje ta a ciki. Babu wani abu da nuna wanda yake nuni da cewar an shiga wani hali na musamman, ko kuma ya ɗauki ko da guda ɗaya ne daga cikin bukatun da masu zanga-zanga suke ta ambata ya yi magana a kansu. Saboda haka za ka iya cewa akwai abin da yake na ban mamakin, akwai kuma abin da ba mamaki a ciki. Abin da yake ba mamaki din shine shugabanni sun saba duk wata dama da suka samu su magana, su ta lissafa abubuwan da suke ganin sun yi gwaninta a cikinsu. Amma abin mamakin shine ƙasa ta shiga hali irin wannan, kwana 3 babu tabbas, tana tangal-tangal, a ce babu wata magana da ta nuna wannan, in banda ɗan alhini da nuna ɗan kaɗan na cewar ya san an yi ta'adi a wasu jihohi.
To, me hakan yake nunawa kenan?
To, gaskiya yana nuna cewar masu kula da shi su masa bincike su kuma rubuta masa bayanin da zai karanta wa 'yan ƙasa, gaskiya ba su yi aikinsu yadda ya kamata ba. Ko dai su ɗin ba su gane hatsarin da ake ciki da matsalar da aka shiga ba, ko kuma suna zaton za a iya kawar mata da kai, ko kuma in aka tsawatar kawai, tsawa kawai ce shikenan ya isa haka, kowa ya koma ya ci gaba da ayyukansa, kan na sake ji, kan na sake gani. Suna zaton irin wannan barazanar za ta iya warware matsalar. Labudda dai akwai kashi a ɓangaren waɗanda suke kula da shi, sannan shi ma kuma akwai kashi a ɓangaren sa da aka ba shi wannan bayanin ya iya karantawa ba tare da ya gano cewar wannan bayanin matsala ma zai daɗa janwowa ba a madadin ya warware ta.
Idan haka ne, Dakta, ina makomar wannan zanga-zanga da ake yin ta, tunda rahotanni sun ce har yanzu ba a daina ba a wasu sassan ƙasar?
To, wallahi akwai fargaba ƙwarai na cewar wannan jawabin nasa zai fusata masu yin zanga-zanga, zai iya janwowa ta daɗa haɓaka, ta daɗa ɗaukar lokaci, don haka ta daɗa janwo asara mai yawa, kuma ta jefa ƙasar da tsarin demokaradiyyar a cikin ni'yasu.
Idan haka ne, bayan zanga-zangar nan ga ta an yi ta, kuma za a iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba daga ɓangaren gwamnati, don shugaban ma bai ma saurari batutuwan da aka bujuro da su ba. Menene ya rage wa su masu wannan zanga-zanga misali?
To, abin da ya rage musu shine su sami wasu daga cikin masu faɗa aji a ƙasar, kamar manya-manyan 'yan boko da tsofaffin shugabannin ƙasa da tsofaffin janar-janar na soja da suka ritaya da kuma ƙungiyoyi suka zaman kansu, musamman waɗanda suke da ƙasa da ƙasa, su zauna da su, su buƙaci su je su zauna da shugaban ƙasa da jami'ansa, a yi musu fashin baƙi yadda za su gane halin da ake ciki.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan a hirar shi da Mahmud Kwari akan zanga-zangar tsadar rayuwar da ke gudana a Najeriya. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga ƙarashin labaran duniya.
A jiya Asabar sojojin Ukraine sun faɗa cewa sun nutsar da wani jirgin ruwa na ƙarƙashin teku a yankin Sebastopol da ke ƙarƙashin ikon Rasha. Sun kuma kai hari a wani filin jirgin sama da ke kudancin Rasha da kuma wasu cibiyoyin ajiyar makamai a yankunan Belgorod, Kursk da Rostov. Babban hafsan sojan ƙasar ya ce harin da aka yi a tashar jiragen ruwa ta Sebastopol ya kuma lalata na'urorin kariyar makamai masu linzami samfurin S-400.
Trump guda huɗu. Nan take dai Rasha bata ce komai ba game da harin na Sebastopol. Yau Lahadi ana ta ƙara samun kiraye-kirayen gaggawa ga 'yan ƙasashen waje da su fice daga ƙasar Labanin, tare da Faransa ta yi gargaɗi na yanayi mai matuƙar haɗari yayin da Iran da ƙawayenta ke shirin mayar da martani ga manyan kashe-kashe biyu da ake zargin Isra'ila da aikatawa. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Labanin da ke samun goyon bayan Iran, wadda ke musayar wuta kullum da sojojin Isra'ila tun bayan barkewar yaƙin Gaza a watan Oktoban bara, ta sanar da cewa mayakanta sun harba makaman roka a arewacin Isra'ila cikin dare. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an harba makamai masu linzami 30 da ƙasar Labanin, inda ta harbo yawancinsu. A yayin da Isra'ila ke cikin shirin kota kwana, tana tsammanin ɗaukar wani babban mataki na soja daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu alaƙa da Tehran da suka hada da Hezbollah da Hamas. Likitoci da 'yan sanda sun ce an kashe mutane a ranar Lahadi a wani harin wuƙa da aka kai a wata unguwa da ke wajen birnin Tel Aviv.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Yayin da aka shiga wuni na huɗu a zanga-zangar da ake gudanarwa a Najeriya, mai sharhi akan siyasa da al'amuran yau da kullum Dr. Faruk Bibi Faruk, cikin tattaunawar shi da abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe, ya ce talauci da yawan matasa marasa aikin yi na daga cikin dalilan da suka haddasa rikidewar zanga-zangar lumana a wasu wurare a yankin arewacin Najeriya, saɓanin yadda ake gudanar da zanga-zanga cikin lumana a yankin kudu da yammacin ƙasar. Kuma tambayar da ya masa ita ce, wai shin menene yasa ake samun tashin hankali a wasu wurare a yankin arewacin Najeriya yayin da kudu kuma suke zanga-zanga cikin lumana? Sai ya ce.
To, a gaskiyar magana ita wannan zanga-zanga za a iya raba ta kashi biyu dama tun da aka so mayinta. Akwai 'yan boko wanda abin da ya fi damun su shine wato ɗan gatan da suke da shi a cikin tsarin tafiya na ƙasa da yake zazzagewa tun da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta zo, wanda wannan gatan yana lalacewa ne saboda wato canje-canjen da aka kawo da suka kawo tsadan kaya, wato wanda ake cewa mutanen tsaka-tsaki, middle class. To da yawan su suna cikin kakanikayi, to amma ba sa cikin yunwa. To na biyun su ko su ne wa'anda su kuma na ƙasa talakawa masu tebur da masu yalo da goro, to su kuma sun riga sun shiga yanayi na yunwa, wanda da yawa wanda suke ɗaukan 'yan wa'annan sana'an su yanzu ba za su iya ba, su da 'ya'yansu ba su da abin da za su ci, sannan kuma ga rashin tsaro, ga kuma wato dama jahilci na dama ba su je sun yi karatun da ya kamata su iya samun matsuguni ko kuma wurin da za a sa su a cikin tsarin tafiya na gwamnati ko na kamfani ba. To saboda haka wa'annan masu bukatun guda biyu sun haɗu ne a cikin wannan zanga-zanga. Sai ya zama na arewa ita tafi kowa irin wa'annan talakawan wanda ba su da kuɗin, ba su da ilimin, ba kuma su da aikin, kuma suna da ƙarfin jiki, matasa ne fiye da kudu, fiye da Lagos. Idan ka duba ƙididdiga sai ka ga kusan wato Sokoto kusan talaucinta ya kai kashi kusan 90 da ɗigo wani abu. Zamfara za kashi 80, Katsina kashi kusan 80, Kebbi, Zamfara duk kashi kusan 80, Yobe, Borno kusan kashi 80. Amma an ka tsallaka ka tafi ƙasashen Nyamurai alal misali, sai ga Anambra kashi 28, sai ga Oyo kashi watakila 30 da wani abu, Ogun kashi 20 da wani abu, Lagos kashi 20 da wani abu. So saboda haka talauci a nan ya katutu, kuma mutanen da suke zanga-zanga a arewa talauci ne musu katutu, yunwa ce ta dame su, rashin tsaro ne ya dame su. Su kuma wanda suke kudu yawancinsu wato turanci ne nasu ya fi yawa akan yunwa. Su gani suke wato ana tafiyar da ƙasar a yanda ba sa so, ana sayan kayan alfarma a cikin gwamnati, ana sayan jirage, ana sayan motoci, su wannan ya fi damun su. Amma an ka je can ba ma maganar motoci da alfarmar gwamnati ake ba, yunwa da talauci ake.
To, Dakta, wannan maganar da kai na yawan talauci a arewacin Najeriya shi ya ƙara ta'azzara wannan zanga-zanga ta zama kamar ta tashin hankali. To, wai shin takamaimai laifin wane ne da ake samun wannan matsaloli na hauhawar talauci yayi yawa a yankin?
To a gaskiya laifin duk daga sama akwai laifi kuma daga ƙasa. Daga sama duk inda shugabanni suke Ya kamata su rinka lissafin mutanensu, su ga cewa duk hukuncin da aka yi, duk wato mataki da aka ɗauka, duk abin da aka fito daga shi daga cikin gwamnati, wani mataki mutanen su za su hau. Siyasa ita kanta da ake yanzu arewa ba siyasa Allah da Annabi ake ba. Ita siyasa dama an ce ka lissafa a ciki menene zaka samu, ta yaya zaka samu, a yaushe zaka samu.
Dr. Faruk Bibi Faruk kenan a tattaunawar shi da Muhammad Hafiz Baballe. Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu gabatar muku da shirinmu na